إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 3 ga watan Zulƙa'ada bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 5 Mai kenan, miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna kawo muku karatun wannan littafi mai albarka, Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar, ko kuma fi sharhi Muntaqal Akhbar, wanda wannan littafi sharhi ne na Imam ɗin nan Al-Mujaddid Muhammad bin Ali Shaukani, wanda yawa littafin Muntaqal Akhbar a fi hadisi Sayyid al-Akhyar na Al-Majd Abul Barakat Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah Al-Allama Al-Mujaddid Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah, kakan shi kenan. A wannan masallaci mai albarka na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab na a wannan unguwa ta Utako a garin Abuja. Jama'a, kamar da kuka sani, muna littafi ko kuma babi na biyu a ƙarƙashin wannan littafi. Bayan mun yi magana game da abin da ya shafi ruwa a babi na farko kenan, yanzu muna babi na biyu wanda ke magana akan a tsarkake najasa. A ƙarƙashin wannan babi akwai wasu babubuka ƙanane-ƙanane ƙarƙashin wannan babin, wanda a karatunmu da ya gabata mun shiga babi na 8 wanda ke magana game da abin da ya zo akan maniyi. Kafin shi babi, okay, babi na 8 shine muka ƙarasa wanda ke magana akan maziyi. Wannan babi na 9 ne muka shiga satin da ya gabata wanda ke magana shi kuma akan maniyi ba maziyi ba. Har wa yau mun ji bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda huɗu wanda suke fita gaban ɗa namiji.
Shine fitsari, maziyi, wadiyi, yau kuma muna magana akan maniyi, abubuwa guda huɗu. Da bambancin su na halitta, da bambancin su yadda shari'a take kallon su, da kuma bambancin su na sifa wadda da hukunce-hukuncen da suke tsakani, da kuma inda suke kamanceceniya da juna. Duka wannan bayani ya gabata. A wannan babi na takwas har wa yau, in ba ku manta ba, mun ga hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda take ba mu bayani cewa ta kasance tana kankare maniyi ga tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tafi ya yi sallah da wannan kayan. Wannan sai ya nuna kenan a based on fahimta ta wannan hadisi, maniyi ba sai an wanke shi ba. Muka ji wata ruwaya kuma cewa idan mani yana ɗanye bai bushe ba, ana kankare shi, a matse shi, a sa kare, saboda ƙila ɗabi'a ta ɗan adam yana ƙyamar ya taɓa shi da hannu, a sa kare na karan gamba. Amma idan ya bushe sai a sa akaifa ko ƙumba ko farce a kankare shi. A wannan kenan. Muka ji hadisi kusan hadisi guda huɗu a wannan babi. To kamar da kuka sani, ɗabi'ar malam, uslubin ɗin Imam Muhammad bin Ali Shaukani game da wannan sharhi da yake. Na farko zai kawo gundarin hadisai wanda shi Abul Barakat Almaji Ibn Taymiyyah ya kawo mataninsu. Bayan ya kawo, sai ya bi ma hadisan da ta'aqqubi na bin diddigi, ya ga hadisan nan sun inganta ko ba su inganta ba. Waɗanda suka inganta ya faɗa, waɗanda ba su inganta ba ya faɗi matsalar rashin ingancinsu. To waɗanda suka inganta sai ya zo kuma bayan wannan sai ya fitar muna a yare na Larabci, tunda a Larabcin ne ake magana. Wannan kalma da ta zo me ake nufi? Wannan kalma da ta zo me ake nufi? Bayan wannan sai ya shiga kuma magana ta fiqhu, wadda ita ce babban maƙasudi na wannan littafi. Me fiqhun da yake ciki? In akwai saɓani, me saɓanin da yake ciki? Ya za a walwale wannan saɓani? Me muka ilmanta akan wannan hadisan? To don haka satin da ya gabata mun ji wannan hadisan, yau za mu ji magana ta ingancin su. Bayan zato lokaci zai ishe mu ba mu shiga cikin fiqhu na hadisan, amma dai za mu gani. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu, ya ƙara muna fahimta. To jama'a, bayan hadisan, kila kun ga inda mala yake cewa hadisu Aisha, kun gan shi bayan hadisan ko? Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce hadisu Aisha lam yusniduhu al-Bukhari wa inna ma zakarahu fi tarjuma, fi tarjumati al-bab, fi tarjumati bab. Yace wancan hadisi na Aisha na kankare mani, Imam al-Bukhari bai kawo shi da isnadin shi ba, kawai ya kawo shi wajen magana, wajen tarjama ta babi, ya ce babu kaza yufrakul mani. Kun gane? Wannan shine a Imamul Al-Hafiz wanda ya sharhin Sahihul Bukhari yake cewa ka adatihi, kamar al'adat yadda Imamul Bukhari yake yi, wasu hadisai idan ya zo hadisin yana yiwa wannan hadisin bai cika sharuɗan da zai kawo shi ba a matsayin hadisi wanda yake da mazauni a cikin Sahihul Bukhari ba. To amma akwai wani hadisi wanda ya cika wannan sharuɗan, amma kuma akwai lafuzza da wancan hadisin da ya cika sharuɗa da wani ilimi da wancan wanda wannan da bai cika ba ya kawo. To don haka kada ya saba ma sharaɗin shi, kun gane? Sai ya kawo shi matsayin caption na babi, amma bai kawo shi a matsayin hadisi wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Don haka so da yawa zaka ga tarjama a Sahihul Bukhari, amma in ka karanta hadisan da suke ciki sai ka ce a ya aka yi haka, ga tarjama amma baka gani wannan maganar ba.
Akwai hadisai wanda suka yi wannan magana, amma ba su cika wannan sharuɗan ba. Dan shi ne Imam Al-Hafiz fil Fath, a Fathul Bari, a mujalladi na 1, juz'i na 1, shafi na 332, yake cewa Imam Al-Bukhari bai kawo wannan hadisin kankare maniyi ba, duk da Imam Muslim ya kawo shi. Duk ba ma Imam Muslim, duk jama'a. Idan an ka ce jama'a wajen malaman hadisi, wayanda ake nufi su ne Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidhi, Sunan wa Ibn Majah, da kuma Musnad Imam Ahmad. Su ne aljama'a. Kun gane ko jama'a? To dukkan su sun rawaito wannan hadisin kankare mani, Imam Bukhari kawai ne bai rawaito shi ba. Saboda Imam Bukhari yana da har wa yau wani sharaɗi. Shi cikin waɗanda za su rawaito hadisi, malaminka da za ka rawaito hadisi gare shi, wai kawai kun yi zama a zamani ɗaya bai isa ba, sai kun haɗu. Nan ne ya zarta Imamu Muslim. Shi Imamu Muslim in kun yi zamani ɗaya, ko da babu tarihin haɗuwar ku kun haɗu, to yana in ka ce wani ka ruwaito daga wani zai iya ɗauka. Kun gane? Amma Imamu Bukhari sai an tabbatar da alluƙuya. Wane ɗin nan da ka ce ya ka ruwaito gare shi, an tabbatar da lalle kun haɗu. Kun gane ko jama'a ko? Ba wai kawai kun yi mu'asara da shi ba. To don haka Imam Bukhari shi kaɗai ne bai rawaito wannan hadisin kan mani ba. Wa lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud na wannan hadisin Aisha, summa yusalli fihi. Kun ga wancan aka ce fa yusalli ko? To sannan yayi sallah, amma ga lafazi fa yusalli fihi ne, babu summa. Kun gane ko? Fa yusalli fihi maimakon summa yusalli. Wa lafzu Tirmidhi, lafazin da Imam Tirmidhi ya kawo, rubbama farraktuhu, tace da yawa ina kankare wannan mani min saubi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi asabi'i. Kun gane? Da yatsana da farce na akai fata. Ne an ka ce a osbo shine wannan yatsa ko? Kun gane? Akwai lafazin da ya zo da akaifa, amma yatsa da an kace da yatsa da akaifa duk ma'ana guda ne. Zikir al-ba'd wa yuradu biha al-kull, ko kuma zikir al-kull wa yuradu biha al-ba'd. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna sanya yatsunsu duka a cikin kunnuwansu. Ana nufin gaba ɗaya yatsun guda ne kawai suke saka. Zikir al-kull wa yuradu bihi al-ba'd kal aks. Kun gane ko jan malaman balaga? To nan tace da yawa take abin nan na yatsun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan shi ya nuna muna waton Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi ke cewa babu kunya ga al'amuran addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam na al'umma ne, kamar yanzu da turancin zamani ake cewa public figure. Yanzu in kai shugaba kake ko gwamna ko mi, duka kai na al'umma ne, don haka ciki da wajenka dole a sani. Kun gane? Ba wani magana personal life, saboda personal life ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ilimi ne. Dan shi ne ake matan Annabi suke cewa mani su faɗi abin da ya faru, saboda in ba su ruwaito muna wannan ba, wa zai ruwaito muna wannan? Mun gane ko? Malam Albani, ko za a ba malam wuri? Malamin. Kun gane ko? Kun gane? Wa fi riwaya, ga wata riwaya, wa inni la ahukkuhu min sawbi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina goge shi daga tuwahin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bisan lokacin da yake busasshe, bi zufri, da akai fata. Kun gane ko? Wannan ko zufur akai fa kumbawo suke cewa ko? Eh? An gane ko? Ta. Okay, ta. Wa akhraj Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya fitar a cikin littafin shi Sahih Ibn Khuzaima. Kun san Imam Ibn Khuzaima yana da littafi wanda ake cewa Sahih Ibn Khuzaima. Wa Ibn Hibban, shi ma Ibn Hibban yana da Sahih Ibn Hibban.
Duk wannan manyan zakakuran malamai ne na hadisi, suna da littafan da muradin su za su kawo ingantattun hadisai, amma samun dacewa da ɗaukaka babu kamar irin Sahihul Bukhari. Bal ma shi yake da daraja ta biyu daga Alƙur'ani a duniyar musulmi sai Sahihul Bukhari. Wal Baihaqi, da Imamul Baihaqi a cikin littafin shi As-Sunanul Kubra, wa Daruqutni, da Imamu Daruqutni, duk sun kawo an Aisha. Dukkan waɗannan malaman, Daruqutni, Imamul Baihaqi, Imamu Ibn Hibban, Imamu Ibn Khuzaima, dukkan su sun ruwaito wannan hadisi a cikin littafansu, wanda a ƙarshe sahabi an Aisha, daga sayyidatina Aisha, me suka faɗa? Annaha kanat tahuttu almaniyya min thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tana kankare mani daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun sa abin ban mamaki nan, ba wai ma sun mai salli fihi ba, wa huwa alhali yusalli, yana sallah. Kila ta lura yana sallah sai ga mani, saboda abin nan sai ta kankare shi. Wancan hadisin na farko cewa an kai summa yusalli, bayan haka kenan summa, kun ga wannan bayan wannan, ko ba haka ba? Littarahi. To yanzu yana ma sallah din bai lura ba, sai ta yana sallah sai ta kankare shi. Kun hango wasu abubuwa ko? Tunda idan muka duba ga zahirin abin da za mu iya cewa lalle mani ba najasa ba ne, dan da najasa ne sai dai ta gaya mai ga mani na kayanka, bari a wanke sannan annabi ya dawo ya yi sallah, ko ba haka ba? To za mu zo ga wajen fiqhin hadisi. Wa akhrajahu Abu Uwana, shi ma Abu Uwana ya fitar da wannan hadisi fi sahihihi, a cikin ingantaccen littafin shi da ya kira abin wanda ake kira da Sahihu Abu Uwana. Wa Abubakar Al-Bazzar, da Abubakar Al-Bazzar, ko shi babban malami ne na hadisi, su ma min hadisi Sayyidatina Aisha, min hadisi Aisha, daga hadisin Sayyidatina Aisha take ta mi: kuntu afrukul maniyya min sawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kana yabisan. Na kasance ina kankare mani daga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in fa yana busasshe, wa agasiluhu, ina wanke shi, idza kana raqaban, lokacin da yake danye. Ka hadisul bab, kamar dai hadisin da muka fara magana da shi, wanda shi a Al-Majd ibn Taymiyyah ya kawo, wanda shine ya kawo a cikin babin wannan hadisi. Kun gani? Ku duba irin yadda malamai ke ƙoƙari suke kwankwance hadisai don dai kada a samu matsala, a samu kuskure ga ma'aikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya faɗa. Sai dai wannan hadisi wanda Abu Uwana ya kawo da Abubakar Al-Bazzar ya kawo, mun gane, wa Allahul Bazzar, Imam Abubakar Al-Bazzar ya illanta shi bil irsali, da cewa wannan hadisi ne mursal. Shi kuma mursal min anwa'iz da'if, yana cikin nau'ukan hadisi da'ifi, sai an samu taƙauya da musha'a da mutaba'a. Kun gane? In an samu mutaba'a da shawahid, to hadisi mursal yana iya zama sahihi. Me hadisi mursal? Shine wanda aka kaɗe sahabi, kawai tabi'i ya abin nan nashi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko aka a cikin isnadin shi aka kaɗe abin nan mutum biyu sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan ana ce mai mursal, hadisi mursal. Wasu masu tadlisi suna yin haka duka, ya danganta yadda wani dalilin da sa yayi irsali. To dai a taƙaice, idan ka ji an ce hadisi mursal ne, to da'ifi ne, sai in an samu mutaba'a, wani hadisi wanda anwa min anwa'il mutaba'a. To qala al-hafiz, zakakurin malamin nan al-hafiz, wanda ya karɓa kiran suna al-hafiz, da an ce al-hafiz aka yi shiruwa Ibn Hajar. Allahu akbar, kowa da nashi muƙami. Yanzu jama'a, Ibn Taymiyya, akwai Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam da yawa, amma da an ce Sheikh al-Islam to Ibn Taymiyya ake nufi, sai dai ɗan a ce wane. Kun gane? To.
To shi ma Alhafiz akwai su, akwai ɗaruruwan Alhafiz kafin Ibn Hajar, amma da an ce Alhafiz an yi shiru, ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani. Saboda malamai hadisi sun tabbatar da tun lokacin da ya zo yau shekara 800 har yanzu ba a samu malamin hadisi wanda ya kai shi ba. Allahu akbar. Eh? Ta ya faɗa a cikin Fathul Bari yake cewa wa qad warada al-amru, al'amari umarni ya zo bi farqihi da kankare maniyi min dariqin sahiha, ta hanyoyi ingantattu. Rawaha Ibn al-Jarud, Ibn al-Jarud ya ruwaito shi fil Muntaka, a cikin littafin shi al-Muntaka. Shi wannan Ibn al-Jarud sunan shi Abu Muhammad Abdullah ibn Ali ibn al-Jarud, mutumin Naisabur ne. Naisabur ita ce tura ke ce Naisapur. Kun gane ko? In ƙasashen Turai. Kun san malaman nan na tura sun yi ƙoƙari ƙwaran gaske. Yanzu idan ka je Andalus da Cordoba da mi, sai ka yi kuka akan tarihin musulunci, irin yadda daular musulunci ta canza. Amma kuma yanzu tarihi zai maimaita kanshi. Yanzu manya-manyan ƙasashe yanzu irin su Ingila, irin su abin nan Faransa, yanzu musulunci yana sake cin su. Mun gane ko jama'a ko? Kai duk ƙasashen duniya in ba Najeriya ba da su wa'annan suke 'yan gasa. Ai ba Christianity ya zama outdated fa. Dan shi ne yanzu zaka je a Ingila kaga babbar coci wadda ta kai shekara 300 fa. An sai dan musulmi sun yi converting into masallaci. Allahu akbar. Ko wannan ko da ranmu ko ba da ranmu ba, can aka nufata. Duk coci-cocin nan da kuke gani masu girma, lokaci zai zo da izinin Allah, in dai duniya bata tashi ba, sai musulmi sun koma gado su. Kun gane ko? Saboda mu yanzu mu ba abin nan ne ba, abin ga na kasuwanci, mu addini ne. Kun gane ko? Su kuma hiya kasuwanci ne. Ne a mu yanzu wani malami zai sa signboard ya ce ka zo ibada masallacin shi, ko ya haɗa ka da Allah ya kama yi maka fada. Babu. In ka zo don kanka, wani ma bai san masallacin shi kake sallah ba. Amma su fa za ka gani an yi katon signboard, mutum da shi da fasto da shi da matar shi suna gayyata ku coci ɗinsu. Allahu akbar. To shi wannan Ibn al-Jarud ya kawo a cikin littafin shi, ana ce ma al-Muntaka, an fi sani shi da Muntaka, amma sunan shi kammalalle al-Muntaka fi Sunan al-Musnada. Kun gane littafi ne ko shi na abin nan Kitabul Ahkam. Littafi ne na hadisi, amma ya yi mashi babi babi kamar irin babin fiqhu, kamar irin Umdatul Ahkam da irin su Bulugul Maram. Al-Muntaka fi Sunani al-Musnada. To shi wannan Ibn al-Jarud ya kawo an Muhammad ibn Yahya an Abi Huzaifa an Sufyan an Mansur an Ibrahim an Hammam ibn al-Harith. Kun ji an ana ko shi ake ce mu an ana, ba haddasana ba. Qala ya ce kana wata rana ya kasance inda Aishata, wajen Sayyidatina Aisha, daifun. Sayyidatina Aisha ta yi bako dan uwanta. Mun gane ko? Fa ajnaba, sai janaba ta kama shi, ila ya mafarki. Faja'ala yaghsilu ma asabahu, sai ya zo yana wanke abin da wannan maniyin daga kayan shi. Babu kunya ga addini fa. Faqala sai Sayyidatina Aisha ta faqalat Aisha, sai Aisha ta ce mashi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya kasance ya amuruna bi hattihi, yana horon mu bi hattihi da shafe shi. Hat mun ji can wani lokaci an ce asult shine wato lokacin da yake dan yi a goge a kankare, kamar da aka ce ana kankare shi da karan gamba. Qala shi Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa ammal amru bi ghaslihi, amma umarni bi ghasli da wanke shi, fala asla lahu, bashi da asali. Amma ba mu ga hadisan suka ce a wanke shi ba? Malam me yake nufi nan?
Na cewa horo da wanke shi babu asali gare shi. Ba mun gan cewa in yana abin nan ba ɗanye a wanke, in yana busasshe, kun gane ko? Ne ya ce babu asali, wala Allah dai kila yana nufin magana tunda yanzu duk abin nan aljama'a su guda su shida sun ruwaito shi wankewa ko? Imam al-Bukhari ne kawai bai ruwaito ba. Wa hadisu Ibn Abbas, hadisin Ibn Abbas akhrajahu aidan al-Baihaqi. Haƙiƙani wannan magana na bincike ta ni ban gani bai bayyana gare ni ba na cewa la asla lahu innan da Imam Ibn Hajar ya kawo, amma wal Allah gaba za mu iya gani. Na yake cewa wa hadisu Ibn Abbas akhrajahu aidan al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, wa Tahawi da Imam Tahawi marfu'an har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gane magana annabi cewa akhrajahu aidan al-Baihaqi mawqufan an Ibn Abbas, cewa magana ce ta Ibn Abbas. Kun san mawqufi shine wanda ya tsaya ga sahabi, aikin sahabi ko umarnin sahabi. Amma kuma akwai hadisi wanda magana ce ta sahabi amma tana da hukuncin annabi, saboda duk abin da aka ce sahabi wani ya faɗa, kuma wannan abin da sahabi wani ya faɗa ba sahabi wani ba zai yi ijtihadi wajen shi ba, dole sai ya ji shi wajen ma'aiki, dan magana ce wadda babu ijtihadi. To sai a ce fa huwa mawqufun wa lahu hukmu raf'i. Wa qala Ibn Hajar ya ce al mawquf huwa sahih. Hadisin nan a ce wannan ma'ana ta wannan magana ta Ibn Sayyidatina Aisha da Ibn Abbas ya zama magana ce ta ra'ayin Sayyidatina Aisha da Ibn Abbas shine mafi inganci. Amma marfu wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai rauni ga wannan magana. To yanzu za mu je wajen fiqhul hadith, za mu ga wannan magana da suka. To yanzu jama'a a taƙaice mun ga hadisai kuma mun ji maganganun malamai a kansu. Wa'annan hadisan na wannan duka da aka kawo guda huɗu dukkan su sun inganta. In ma in hadisin da yake da rawa shine hadisi na ƙarshe, inna ma huwa bi manzilatil makhati wal busaqi wa inna ma yakfiki an tamsahu bi khalqatin aw bi izkhira, shine aka ce mawqufi ne, amma dukkan wa'annan hadisan sun inganta. To yanzu cikin fatan salo da malam ke ɗoka, yanzu ya kawo mana matani mun karanta mun fassara, yanzu ya kawo mana magana inganci na hadisi. Me next? Sai word meaning, ma'anar kalmomi ko? To yanzu shine zai muna qauluhu can da mala ya ce, can da sayyidatina Aisha tace afruku ai adluku, ina kankare shi, ina gogewa. Dal shine gogawa haka, ko kuma kamar da ma ake wanke abu, ka haɗa wannan ɓarin da wannan ɓarin ka goge shi ka murje shi, duka dalk ne. Kun gane ko? Dalku da cuɗanyawa ko haka suke fassara shi. To yayi haka. Qauluhu can ya ce bi arqil izhar, da karan gamba. Kun gane izhar da shi take sawa, saboda jama'a kamar da muka faɗa ba wai dan haƙiƙani lalle ne najasa ba ne, a'a, saboda ƙazanta. Muka ce ko majina misali ta samu kayanka, ba kowa zai iya sa hannun shi ba, sai dai ya sa kara ya gusar da shi. Haka ne? Yace shi wannan izhar huwa hashishun, mun gane ko? Ciyawa ne, tayyibur rih, tana da ƙamshi. Kun gane ko? Izhar. Qauluhu can da ya ce kuntu agsiluhu, can da sayyidatina Aisha tace in na kasance ina wanke shi, ai asarul janabati, alamun wannan najasa, awul mani ko mani din, ta wanke shi kuma ga sauran kufan shi ana gani, kuma annabi ya fita ya sallah da shi. Qauluhu can da ya ce buqul ma'i huwa badalun min atharil ghasali, a canza magana ne, kun badali ne, an ka ce badali a faɗi wata magana wadda duk iri ɗaya ne. Kun gane ko? Dan wani nau'i ne na iya magana. Kun gane ko? Ka ce misali, ka faɗi wata magana sai ka kawo wadda take matsayinta kuma duk ma'anarsu ɗaya. Na'am.
To jama'a, shi ma wannan hadisin bai da words meaning masu yawa. To yanzu za mu shiga cikin magana ta shin me malamai suka ce, don saboda akwai ra'ayi biyu wanda jama'a tana cikin matsala wadda malaman ilimi suka tattauna ƙwaran gaske, aka kai kawo a je a dawo akan whether shin maniyi najasa ne ko kuma ba najasa ba ne. Waɗanda suka ce najasa ne, meye dalilin su? Waɗanda suka ce ba najasa ba ne, meye dalilin su? Mun gane ko? Sannan idan muka ga dalilansu, sai mu zo kuma mu haɗa kanun hancin waɗannan bayanan, sai mu abin da gwargwadon Allah ya fahimtar da mu, sai mu ga wace magana ta fi rinjaya. Dama shine karatu na ilimi. Kun gane ko jama'a ko? Lalle akwai maganganu waɗanda ake ce ma awisa, waɗanda lalle har gobe malamai suna da saɓani akan, kuma har yanzu ita ma wannan matsalar mani najasa ne ko ba najasa ba ne tana cikin maganganun da waɗanda suke da ra'ayin nan za su zube maka hujjojinsu, sai ka je can ka ce ka lalle kana jin na wa'annan kuma ka komo. Kamar yanzu jama'a, kafin in shigo nan wani ya bugo muna tattauna matsalar shin kiran sallah na akan wani video clip da ni, shin kiran sallah na as-salatu khairun minan nawm kiran farko ne ko na biyu? Kun ga matsaloli ne waɗanda akwai ja'in ja ƙwaran gaske, ko ba haka ba? Matsala ta da in ka tashi zaka je sujada daga dawowa daga ruku'i, da ƙafa da guwayya zaka sauka ko da hannuwa, issue ne wanda ma zala har yanzu, kun gane ko? Kowannen su gaji hujjojin zaka san lalle suna da hujjoji. Kuma wannan har manya-manyan malamanmu waɗanda muke ji da su yanzu, kamar al'allama muhaddith al-asar Sheikh Nasiruddin al-Albani da Sheikh Abdulaziz bin Baz, suna da saɓani akan wannan. Me ra'ayin Ibn Abbas, Sheikh Abdulaziz bin Baz? Da kafafu da goyya za a sauka ko da hannuwa? Eh, da gwiwa ko? Yayin da Sheikh Nasiruddin Albani tafi akan cewa akan hannuwa. Kowanne suna da hujjoji. To don haka wannan ma yana cikin matsaloli a wisa wanda kada in riga liman masallaci in gaya muku da ake cewa wanda wannan karin magana Hausawan bai ba, ai abin da ya kamata ka riga liman masallaci. Kun gane? To amma da yake ba cikin karatun ba ne jama'a, da Allah ina abin nan ya kawo, ina neman duk mai irin waɗannan misalai waɗanda karin magana na Bahaushe waɗanda kuskure ne ko da aƙida ko da abin nan, da Allah shi ɗan taimaka min da su ko ta text. Ina wani abin nan research ne on irin waɗannan karin magana na Bahaushe waɗanda suna da kuskure ko ga aƙida ko ga karantarwa ta shari'a. Kwanan nan yanzu abin da nake rubutu. Don haka wannan kaga ma ita ma kuskure ce ko? Ya riga liman masallaci. Shi Bahaushe yana ganin riga liman masallaci kuskure ne, wanda ga shari'a al'aslu ka riga liman masallaci ka jira shi. To duk irin waɗannan maganganun waɗanda sun saba ma aƙida. Eh, kace eh, to mallam ya ce zai yi sai dai a ce ya riga liman sallah, amma dai ba masallaci ba. Masallaci kan a eh haka kamata, amma in ka riga liman sallah to kai ka san saboda inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi. To lalle haka ne, Allah ya sa mu dace. To me ra'ayinku, mu shiga ciki ko mu tsaya sai wani sati? Malam, mu tsaya sai wani sati ko lokaci yayi ko? To Allah ya sa mu dace. To insha Allah ku shiryo, gashi shi ma malam namu shi ma ya zo, ya ina ga ya zo da makaman shi don mu tattauna. Imamin mu na Area 11 magana za mu tattauna. To amma kuma har yanzu ba mu shiga ba shek, har yanzu ba mu shiga ba, sai wani sati insha Allah za mu tattauna wannan mas'ala ta whether maniyi najasa ne ko ba najasa ba ne. Me ra'ayin wa'annan, me ra'ayin wannan, sannan me mafi inganci. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. A insha Allah sai wani sati, amma ba mu sani ba ko akwai ƙarin bayani. Ya shekana, akwai ƙarin bayani?
Ya Sheikh Abdullah, masha Allah, babu ko? To akwai ƙarin bayani ko tambaya taƙaice? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wannan darasi shine na 43 ko? To Allah ya samu dace.